Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 24. Damajin da Yasmin ta tafi, Farha ta kasa zaune ta kasa tsaye. Tana ta fargaba da san dalilin da yasa aka kira Yasmin da kuma dawowar su yau. Da haka tana jin karar mota Abdul, bugun zuciyarta ya karu. Ya shigo ya same ta a ɗaki, ko sallama bai ce, "Ke Farha." "Na'am." "Dama abin da ke aikatawa akan 'ya'yan nan kenan ko? Ke yanzu har abin naki ya kai haki fara haɗa ta da maza? Ki zuga yarinya ki hure mata kunne ki ce uwarta da neman tauye mata 'yanci, ke za ki kwato mata 'yanci ko? Wace irin magana kake yi haka? Ko dai matar taka da 'yar tata ne suka haɗa baki suke su haɗa da kai?" Abdul ya sharara mata mari, ta dafa kuncin ta ce, "Ni kamara?" Afsace ce, "Kira mana, Farha, abin naki har ya kai wani mutum ya miki sai ya kayan 800,000 saboda kiran nawa arzikin ko?" Cikin kuka ta ce, "Ni fa ƙarya ake man, sharri kawai Hafsa ta haɗa don ta raba mu." "To na ji sharrin ne kuma ta yi nasara, ki je ki auri mutumin ya ci gaba da biya miki ba a cikin tunani na gaza." "Me kake nufi?" "Ina nufin na sake ki saki ɗaya, ki je gida idan ki samu jiki aure." Farha ta ji kalmar sakin nan kamar saukar guduma a tsakiyar kanta. Da yar ta iya buɗe baki ta ce, "Ka sake ni? Kwana 2 na baki bar gidan nan." Ya fice daga gidan. Farha ta rubuce a wajen tana salati kafin ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Shikenan asiri na ya toru, na shiga uku. Abdul, me yasa ka min haka?" Duk da ya ce kwana 2 ya bata, amma bata bari kwana 2n ta yi ba. A ranar tattara ta bar gida. Ta koma gida tana kuka. Su ma gidan ta gaya masa abin da ya faru, babu wanda ya goyi bayanta, sun ga rashin kyautatawarta. Farha tana kuka take cewa babarta, "Ni yanzu ya zan yi? Wallahi ina son shi, ina son aure na, gashi har yaran mu biyu. Ko dai su ai ya kamata ya min uzuri." Babarta ta ce, "Ki haƙuri, idan ransa ya sanyi kila zai wuce ya dawo ku sasanta. Ai tunda da yara kuma saki ɗaya ne ana kyauta san ba a rabu ba, amma fa kin yi kuskure Farha. Ni shi sa na ga hidima wannan sunan taki ta ƙaru. Ashe abin da kika taka kenan." Abdul bai samu zama da Hafsa ba sai dare. Ya ce, "Da Allah Hafsa ki haƙuri, ki sanya zuciyarki. Tunda ma Allah ya tsare abin bai yi nisa ba, insha Allah shikenan matsalar ta mutu. Kuma Farha na mata hukuncin da ya dace da ita. Na sake ta tunda duk wacce su ta lalata maka ƴaƴa ba masoyiyarka bace." Hafsa ta ce, "Allah ya kyauta. Yanzu ya kenan za a yi, gobe zan koma." "Allah ya kai ka lafiya. Wai da na ce to ko gidanmu yaran za su koma?" "Sam wala ba zan sake yarda na ba ƴaƴana ba, duk inda zan je sai dai kafa ta kafar su." "To kuma aikin ga ba zai yiwu ba saboda makaranta. Ita Yasmin da ta gama makaranta sai mu tafi da ita kafin a sa mata admission a can." "Ban fa yadda ba, idan ka na yadda sai dai in duka mu za mu koma can. Na tafi da babba na ba ƙananu, babban ma mai hankali an canza mata tunani ina ga yara. Abdul, dan Allah ka haƙura. Tunda dai kai duk sati kana zuwa ni hakan ma ya ka ni in duk shekara ma ka dinga zuwa wallahi na yadda. Tarbiyyar yara na ita ce gaba da komai." "To shi kenan Hafsa, ina ga zan sai da gidan Farha, sai na sai da filaye na na haɗa na gida a can, sai a canza wa yaran makaranta mu koma can baki ɗaya." Dadi ya fi. Haka za a yi, gobe zan fara abin da ya dace. Zan ba da cige gida a can wanda zai ishe ni. Kaga dai illar taɓa yan wani, dan Allah karfa mu asiri ka gyara rayuwarka. Kar ta ban kai shafi ƴaƴana ba su ba su gani ba. Hafsa, dan Allah ke da ni. Wallahi ban taɓa riƙe ƴar kowa ba sai Farha, kuma kin ga ita na aura. Ashe wannan kuskuren ma zai iya bibiyar zuri'ata. Allah na tuba. Haka suka kwana a sanye. Washe gari ya saka gidan Farha a kasuwa. Za ka kira ta a waya. A lokacin da safe ne tana zaune ta kasa cin abincin da aka mata. Ta haɗa kai da gwiwa tana dama da mamakin ashe Abdul zai iya rabuwa da ita. Sai ga kiran shi ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauka tana fata a ranta Allah ya sa zai yada da ita. Ta yi sallama a sanye ta ce, "Ina kwana? Farha, ki kwashe kayanki yau ɗin nan don ina buƙatar gida." Zuciyarta ta tsinke ta ce, "Tun yau an ce sai an gama idda ake kwashe kaya. Ni ina buƙatar gidana zan siyar ne. Ya rage na ki je ki nemi inda zaki ajiye su kafin ki gama iddar." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Za ka siyar kuma? Don Allah Abdul kai haƙuri, na san na yi kuskure amma awa 3 na baki." Ya katse kiran sai ta fashe da kuka ta fito tsakar gida tana faɗa baba ta cikin kuka. Ita ma jiki a sanye ta ce, "Ki daina kuka, daɗin abin ma dai ba za ki kwanta ba, kina gama idda wani zai fito insha Allah." "Wallahi shi nake so." "To ba ga ki ga wajen nan ba ai sai ki koma." Ta ɗauki ta kira mahaifin Farha domin baya gari. Ta faɗa masa Abdul ya ce a kwashe kaya. Zuwa azahar ko aka kwashe kayanta tas, ta wuni tana share hawayen nadama. Bar san cewa tana cikin tashin hankali ba sai da dare yayi Alhaji Rabi'u ya kira ta a waya. Kin ɗagawa ta yi domin tana ganin shine silar faruwar komai har ta rasa aurenta. Sai ta ga saurara da kiran sannan ta ɗaga afsace ta ce, "Malam, wai lafiya kake ta damuna?" Alhaji ya sake kallon lamba dan ya tabbatar da in ba ran ba ya kira ba. Ya ga tabbas ita din ce, ya ce, "Kamar ya, baki gane ni ba? Alhaji Rabi'u ne fa, Alhaji Yasmin yarki." "Na gane ka mana, kai ubana ne da dole sai na ɗaga wayarka, ko kana bi na bashi ne? To Yasmin ta kuma gidan iyayenta da zama, ta bar hannuna, da kar ka sake kira na, ba ni da wani haɗi da kai. Kuma wallahi na yi nadamar sanin ka, yanzu gashi na silaka na rasa aure na." Alhaji wani irin murmushi ya ce, "Ke yarinya, alamun sun nuna baki san da wa kike tare ba, shi yasa ke wannan maganar. Na zuba jari tun kafin na fara ɗaukar riba kice ma har Allah ta ƙare? Ban gane ka zuba jari ba.
Da ubanki na haɗa kuɗin da na baki har 800,000? Na siya wa yarinya wayar 200,000, miliyan 1 ke so na bayar a banza? To mun roƙe ka ne? Ba ku roƙe ni ba, kamar yadda ni ma ba muku dole ku karɓa ba. Ako tunda ba mu roƙe ka ba, wallahi fucika ba za mu da maka da ita ba, wace kai kyautar? Ke, Farida ke kowa, to wallahi zan baki sati ɗaya cif. Ko dai ki sako aiki a gaba ki kama ita na mori kuɗi na, ko kuma ki kama kuɗi na. Miliyan 1 cif zaki damun da ita, sauran na yafe na bashi aladan zance. Daga haka katse wayar. Nan take bugun zuciya Farha ya canza, ta fara gumi tana faɗin, na shiga uku, wannan shege yarinya ta ja mun bala'i. Gidan Hamza. Sosai jikin Hamza ya sanyi na faruwar wannan al'amari. Yana ta tunani, ashe rayuwar yaran zamani har ta kai haka? Yarinya ta zo maka da ciki kuma tana sani? Yanzu da a ce cikin nan bai fi sati ɗaya ba, shikenan ba za a taɓa ganewa ba. Sai da wani na riƙen da ba nashi ba, kuma idan ya mutu ya ci gadonsa. Wannan kuma tala har ina. Bayan an kwashe kayan Fatima, Hamza ya ce wa Saude ta koma ɗakin. Saude ta a baki ta ce, ni ba zan iya jera kwasan kaya ina canza muhalli ba. Yanzu na san da an kwana biyu za ka gano wata, ka zo ka ce na kwashe kayana, da haka gara ma kawai in zama na inda nake. Haba Saude, sai ka ce ba ni da hankali? To in dai ba ni jaki ba ne ko kuma da ita ina zan sake cewa zan yi wani auren? Duk wannan izina da na gani bata ishe ni ba? Ko ke baki duba girman jafa'in da na shiga ba ne? Me ciki fa na aura? Da sun an kama ɗan gaba da Fatiya a matsayin ɗana. Kuma ki duba ki ga da yarinyar nan ta mai da ni kamar wani mara galihu. Ni da gidana amma ban isa in hau gado ba. Rabona da gadon ta batun daren mu na farko. Haka ne ta kwanciya ƙasa jikina na ciwo. Da ke ma katifar taki ba wata katifa bace, amma da babu ai gwara ba daɗi. Kai dai ba ya ban ɗan kuturu sai ya mutu da yatsa. A Saude sai ya shekara da yatsa ake cewa. Au, kenan faɗa maka ke bayan shekarar da za ka ƙara aure ko? Ni ba haka nake nufi ba, rufa min asiri. Idan ka ƙara ma menene, ni dai ai nawa ido. Cikin watannin Hamza ya nutsu ya kau da kansa daga mata. Duk da yana ganin su suna burge shi, amma dai yana daurewa don ya san yadda ya sha auren nan guda biyu da ya ƙara. Da farko sai ya dawo jikin Saude kamar gaske, komai na cefa ne yana mata kamar yadda zaman sa yake a farko. Har ta samu ciki ya bata kulawa sosai, ta haihu aka hidima suna ya komai. To Hausawa suka ce mai hali baya fasa halinsa sai dai ya rage idan ya ji wuya. Idan ka shekara baka ga mutum ba, idan ya daka tambaye shi ya gida, amma kar ka ce mishi ya halin shi, domin shi hali zanen dutse ne. Tunda Saude ta haihu tana cikin jego, kawai sai ji ya takura, domin shi mutum ne mai yawan buƙata. Da haka sai ji aure kawai yake son ya ƙara. Akwai ta budurwa amma babba ce irin ta daɗe a gida ba ta sami miji ba. Ko a ce lokacin auren ne bai yi ba. Ga ta da ƙiba kuma akwai tsayi. Aure take soyawa a bakin titi wajen majalisar Hamza. Hamza ya daɗe wannan mata tana burge shi, amma yana fargabar ya je mata zancen so ko aure. Gani yake kamar ta wuce ajinsa, ba ma za ta amince ba. Amma da ya tuna kalma a rashin tayi akan bi arha, sai kawai ya shahada. Ya je mata kai tsaye da zancen yana son ta, kuma shi aure ne ya kashi. Ya yi mamaki yadda Sahura bata wani ja aji ba ta ce ta amince. Ta yanka masa kuɗin aure ta ce idan da gaske yake kawai ya fito, domin ita ba dogon soyayya ce a gabanta ba. Hamza ya je fara tattaro 'yan kuɗaɗensa domin ta ce ita sadaki kawai take buƙata, bayan sun yi da wajewa za ta ci gaba da sana'arta a cikin gida bayan aure. Saboda ta kafa sosai akan sana'ar nan tata har ana mata lakabi da Sahura mai aure 'yan gayu. Har masu mota takanas suke zuwa domin aurarta don tana ƙawata ta sosai. Samjin cewa za ta ci gaba da sana'arta bai damu ba. Abin ma shi daɗi ya masa tun daga Saude da take yin zoɓo da kunun aya ai tana rage na cefane. Ina ga wacce take sana'a irin wannan? Wa sama irin riba da take samu a rana? Ya wani murmushi da ya tuna kila ma har naman miya za ta riƙa siya masa. Wani abokinsa ya taɓa yin auren irin wannan matan, ita kasuwanci ma take yi. Tun da ya bata cigaba da kasuwancin ta ai sai kawai ta saka masa jakarta, haka kawai ma sai ta ɗauki kuɗi ta bashi. Yanzu zai 50-50 suke a gidan, awo kawai yake yi. Cefane nata ne kuma ba ta taɓa yin miya lami. Idan sallah ta zo har ɗinkin sallah take masa. Ita in dai dare zai yi ya je mata babu gajiyawa to za ta iya masa komai. Shi sa Hamza yake ganin ita ma Sahura haka ce za ta kasance. A wannan karin ya yi gyaran gidansa, ya yi fenti har da ɗakin Saude. Tsakar gida ma an simince shi tas dan a da babu siminti. Shi ma falon langa-langa an gyara shi an yi kwaskwarima. Ya zama an saka net ƙasa kuma falanki. Kuma an yi masa ƙofa ta net ɗin. Tunda Saude ta ga ya tashi wannan gyaran to ta san aure ne ya zo. Amma bata kula shi ba ta zuba mishi ido. Sana'ar ta kawai take yi domin ita ce a gabanta, yanzu bayan ɗinki har da saƙa tana yi. Ga kuma kayan firjinta, kuma ita tunda daga auren ma bai karɓe shi ba sai kawai ta shirya damuwa a ranta. Domin ta san duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. A wani aure na Hamza hatta yan uwansa masu goyon bayansa sai da suka ce ya zauna kawai da Saudan shi ya haƙura. Tunda ya yi har biyu amma bai ji daɗi ba, ya rungumi Saudansa ya haƙuri da halin ta su lallaɓa. Amma Hamza ya tsalle ya zire ya ce babu mai hana shi auren Sahura. Ina ta ce a ƙyale shi ai jiki magayi. Bayan sati 2 aka ɗaura auren Hamza da amaryar shi Sahura domin ita dama a shirye take. Ta yan kujerunta ƙanana daidai falon nata domin har gida ta zo ta ga yanayin gidan ranar Saude ba ta nan. Don haka Saude bata ba san aure ta zo ganin ɗakin ba. Sosai Sahura ta zage ta gyara jikinta sannan ta gadonta mai kyau domin tana son auren ai ta daɗe bata yi aure ba kuma Allah ya bata miji ba za ta yi sake ba.
Shi yasa ta gyara sosai kuma ta ɗaura ɗamarar zaman aure da ibada. Domin ita a yanzu Hamza ya fiye mata dukkan mazan duniya nan, tunda har ya iya zuwa ya ce zai iya aurenta. Kuma ya zo a tashin farko da shirinsa babu yaudara. Shi yasa duk da bata son shi, sai ta ce za ta zauna da shi ɗin ta kuma masa biyayya daidai gwargwado. Ita Sahura irin matan nan ne waɗanda harkar gaban su kawai suke yi. Kasuwancinta ne a gabanta, don haka babu ruwanta da harkar ƙawaye, balantana wasu 'yan gulmace-gulmace. Ɗan ƙaramin yini ta yi na bikin, ba ta yi wani taro ba, haka aka yi amarya da wasu 'yan uwanta manya mata biyu suka raka ta gidanta. Sai a wannan auren Saude ta samu matsayi, aka kawo amarya har ɗakinta, aka ce mata ga amana nan an bata, duk da ko cewa Sahura ta girme ta sosai. Duk sauran aure auren da yake yi, babu wanda ya taɓa kawo mata amana amarya sai wannan. Da haka take zaton wannan karan za a iya samun canji. Da alama iyayen amaryar 'yan mutunci ne. Karfe 8:30 Hamza ya shigo gida. Yana ta washe baki kamar gonar auduga, ya ajiye ledojin hannunsa yana faɗin, "Amarya ta amarya, ba kya laifi." Sahura ta yi murmushi ta ce, "Ango kenan. To mu je mu alwala, wallahi a kusa nake." Ta yi murmushi, suka yi alwala, suka yi sallah, suka ci kaza. Nan suka kwanta suka yi kwanan farin ciki domin ya samu Sahura a cikakkiyar budurwa. Gashi ta gigita shi da gyaran da ta yi, domin amarya budurwa package ta siya na sirrin tsirrai. Hamza ya yadda lalle wasu mutanen suna yin kuskure. Suna yi wa matan da suka samu jinkirin aure kuɗin goro, musamman matan da suke neman na kansu. Sai a dinga ganin ba su da kamun kai, kuma ba za a taɓa samun su a cikakkun mata ba. Idan mace ta zauna bata sana'a, babu mai bata, sannan idan tana sana'ar ma bata tsira ba. Babu dama ta canza zani, sai a ce wannan shiga da fita da take yi ba a banza ba. To shi da Hamza shaida ne, don ko ya san sana'ar Sahura, tana tara maza kala-kala, amma hakan bai sa ta zubar da mutuncinta ba. Washe gari da amarya ta fito suka gaisa da Saude, babu yabo babu fallasa. Sai in Saude ta ganta, a ranta ta ce, "Hamza kuma wannan karan ashe ya sai auro, ma jama'a gani wai an mana tsohuwa da ranta." Hutun sati ɗaya Sahura ta yi kafin ta ci gaba da sana'arta. Akwai mai taya ta aikin da take zuwa suna yi tare. Ita dai Saude tsakaninta da ita sai gaisuwa, amma idan ta fara suya tana zuwa a faranti ta ba yaran Saude. Cikin sati ɗayan nan Hamza ya yi namijin ƙoƙari wajen riƙe gidansa. Cefane ke kawowa lafiyayye har da naman miya. Ita kuma Saude sai ya ga dama ya haɗa ta da 500. Sahura tana lura da hakan kuma tana mamakin me yasa ke yin cefane leda ɗaya. Amma sai ta tunanin kila ita Saude kuɗi yake bata. Ita ma dan amarya ce, shi sa yake yi da kansa kafin ta fara fita. Ta kuma lura da yadda Saude take yin girkinta da kame kame, ba ta taɓa ganin ta siyi nama ta sa ba. Da a zatanta wayo ne yake sa take irin haka, tana coge kuɗin cefana. Tunda Hamza ya ga ta koma sana'arta, ya fara jin daɗi a ransa. Idan dare ya yi sai ta baje cinikinta tana lissafi. Haka zai ta saka ran za ta ɗiga wani abu ta bashi, amma sai ga ta gama lissafin ta, ta linke kuɗinta, ta yi matashi da shi. Har abin ya fara bashi haushi. Amma da an ce ita mace idan kana son ka more ta sai ka lallaɓa ta. Sai fara mata wayo. Idan tana lissafin sai ya zauna dinga zuga ta, yana kiran da Hajiya Sahura mai aure yan gayu. Hajiyar Hamza kuma amaryar Hamza, ba da kanki asari. Sai dai kawai ta yi murmushi. Daga nan sai fara ce mata ya kamata ta dinga bashi wani abu ladan ganin ido, saboda kullum sai ta irga kuɗi a gabansa kuma tana sa yawansa yana tsinkewa. Sahura sai ta ce ai bai ƙara mata jari ba, bai kamata a ce zai karya ta ba. Haka dai aka ci gaba da tafiya a haka. Sannan ta cika wata ɗaya a gidan Hamza, sai ga lokaci fa yayi da ya kamata ya mori matan nan ko ta wani hali ne. Da haka yana tashi da safe sai marar shi mata ya ce, "Yau ba ka na tashi zero, wala ba ni da ko sisi, ya za a yi kenan?" Dai da ka ce haka za a yi. To na Allah a taimaka a dan sarrafa, kwastoma sai da bashi. Ya karasa yana yar dariyar cuta. Sahura ma dariyar ta ce, "To sai ka dawo." Hamza ya tafi yana farin ciki, a ransa yana aina shikenan ya samu hanya, haka zai dinga yi mata. Da dare da ya dawo gidan ya zauna yana jiran abinci, sai ya ji shiru. Da ya gabata da niyyar kawo masa ya ce, "Sahura, yau kuma sai na tambayi abincin ne? Ana zata baka manta yau babu abinci ba." "Kamar ya babu abinci?" "To da zaka fita me kace min? Cewa fa kai baka da ko sisi. Baka da ko sisi, to ina batun abinci a gida?" "Haba Sahura, amma kiyan saboda yau ɗaya na tashi bani da kuɗi kuma shikenan sai kice ba za ki ce ba ne ba? To Hamza, mun yi da kai zan dinga saka kuɗi na a cikin cefanen gidanka ne? Ban gane gidana ba, ba kanki zaki wa cefanen ba, ko na ce ki haɗa da Saude ne? Ko kana na yawa ai kai na yawa, tunda hakkinka ne kai. Yau din ma ai na girki na ci, da daren ne na ji bana son cin komai, don haka ban yi ba. Kuma kika girkin ke kaɗai kika cinye ki ajiye mu? Kuma ta mai sa ba ku da adalci ne? Yanzu ni kenan da nake yin cefanen ina kame ni ne mai kuɗin banza ko? Kina ki ba za a mora ba ko? Ni Hamza, me kake nufi ne? Kar dai kana ɗaya daga cikin mazan da suke sakarwa mata ragamar gida. To aku sai an sake sabon zama, don wallahi ni ba zan lamunci irin wannan ba. A ce mace ta dinga yin cefane miji yana zaune, kuma idan dare yayi ya kira ta, wallahi ba za a yi wannan da ni ba. To aku kamar yadda kika faɗa din, dole sai an sake sabon zama. Domin ba zai yiwu a ce tun safe maza na sintiri a gidana suna sayan awara ba, kuma a ce ba ni da ɗan wani hasafi a ciki ba. Duk matan da suke sana'a kamar wannan ai 50-50 ake yi da su a gida, don haka dole a san abin yi. Tabɗi can, to a gara da aka yi wahalin kowa ya fito, gara da ka faɗa min tun da wuri, kenan dama sana'ar ta aka aura ko? Yana ɗaga kai sama yana haɗe rai ya ce, "Ni ban ce ba, kawai dai na faɗa miki ne mata masu sana'a suna taimakon mazajen su ato. Amma dai ba dole ba ne, ra'ayi ne ko?
To ni ba zan yi wannan tsarin ba, don haka sai a baje ta a faifai, ai komai da babban baki, ni ba za a yi 50-50 da ni ba. Hamza ya ce, to amma fa ki manta alfarma miki da hannu barki na yin wannan sana'ar taki. Idan mun ga dama ba sai in hana ki. A yau ɗin nan idan na so zan iya cewa na soke ta, kuma magana ta zaunu. Ba alfarma kamun ba, yarjejeniya muka yi. Kuma hana ni sana'ar nan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin da na bar sana'a ta gara na haƙura da auren. A haka kika ce? To shikenan. Kuma kar ka ga yau na yi cefane na ci da kaina kai zaton haka kullum zai riƙa faruwa. Dole ka bani kuɗin cefane ko kuma ka yi cefane. A dole ne ma? To sai na ga dole. Ai ko za ka gani. Can wajen ƙarfe 9 ta yi wa karanta waya ta ce ya siyo mata tsire na 3,000 da ya babbar jarka. Idan ya zo za ta bashi kuɗin. Suna zaune da Hamza aka kawo mata. Ta bashi kuɗin ta kwala wa 'ya'yan Saude kira ta yagi leda ta zuba musu. Saboda tana son yara sosai, gashi bata yi aure da wuri ba balantana ta samu sai ta ta sha'awar yara. Ta sauran juya sauran a faranti ta shinye tas ta kora da yogurt ɗinta. Hamza yana zaune yana kallon ta ko bismillah bata masa ba. A ransa ya ce, za ki ga tsiya tunda haka kika zaɓa mu zuba ni da ke shege ka fasa. Washe gari ma haka ya zo zai fita ta ce masa baka bani kuɗin cefane ba fa. Bani da shi. Ya faɗa a fusace ya fice daga gidan. Can wajen ƙarfe 1 bayan ta gama shirya kayan aurata ta shiga ɗakin Saude ta samu tana ɗinki. Saude, ya Hamza ya baki kuɗin cefane? An yi kwana 3 kenan bai bani ba. Kwana 3 kuma ke zaune? To ya zan yi? Idan da sabo ai na saba. Shi fa haka halinsa yake, ke ma da sannu zaki saba. A'a wallahi ba zan saba ba. Ke ma laifinki ne. Ke ce kika daure masa har yake yi miki haka. Ni wallahi bai isa ba. To ya zaki? Ƙarshe da idan kika ce fa ki gigin ki ce ke ba zaki bashi ba. To ai ni ma haka nake yi masa. Wani har hukunci ne? Ai shi sa bai daina ba. Ni ko yanzu zan ɗauki matakin da ya dace. To me zaki ke kuwa? Saka hijabin ki zaki zo mu bi shi kasuwar. Rufa min asiri, ni dai ba da ni ba. To ni kwatanta min shagon, wallahi duk ran da bai bani kuɗin cefane ba sai na je har shagon. Sauta ta kwatanta mata tiryan tiryan. Aka sahura ta saka hijabinta ta kama hanyar kasuwa. Hamza yana cikin shago kace kace yana ciniki da mutane. San bai kula da Sahura ba, da yake ba shi kaɗai ba ne a shagon. Ɗayan yake ce mata, Hajiya sanda zuwa, me yake so ne? Kuɗin cefane za a bani. Hamza da juya baya yana yanka yadi ya ji muryar Sahura tar a cikin kunnensa. Kirjinsa ya doka ya juyo da sauri ya ce, Ke Sahura, me kaki nan? Ta haɗe rai ta ce, Ka manta ka fita ba mu kuɗin cefane ba, shi sa na zo na karɓa. Duk ido ya koma kan Hamza wanda kunyar duniya ta ishe shi. Ya haɗe rai ya ce, To wuce mu je. Sai da ya wuce sannan ita ma ta bi shi a baya. Saka tafiya kaɗan suka tsaya a wani waje da babu mutane sosai. Ya kankance ido ya ce, Ke Sahura, wani irin rashin mutunci ne da wulaƙanci da tozarci. Ni za ki tona asiri ki biyo ni kasuwa kina maganar banza? Haba Hamza, kuɗin cefane ai ya wuce maganar banza. Ni dai kawai ka bani na wuce. To da izinin uban mamaki ka fito daga gida. Ai wajen ka na zo kuma wannan magana dai daga baya ta zo. Aurata tana kan wuta, maza ka bani na wuce. Ya shiro 1,000 ya bata, ta karɓa ta ce, To ita ma Saudan ai baka bata ba. To ina ruwanki da Saude, ke dai ba na baki ba? Wallahi sai ka bata, don fa zai yi ka dinga rashin adalci ba. Gaskiya ka ga Hamza ni soyayya ce ta sani aure ka ba kiyayya ba. Dan haka zan so mu kasance har aljanna. To idan kana gudanar da rashin adalci a gobe kiyama ai zaka tashi da shanyen barin jiki ne. Ka ko ni ba zan so haka ba. Dan haka kawai ka bani nata saƙon. Ni fa 1,000 ce a jikina, sai dai ku raba kowa 500 500. Ai ba zai yiwu ba. Kaka bari na kira mai taya na aiki na ce da kula min da aurar. Sai ka bani wajen zama. Idan aka ciniki sai ka bani na Saudan in kai mata. Dan gaskiya ni ba zan iya kuma da na kuɗin ita babu nata ba. Hamza ransa ya ɓaci, gashi mutane sai kallon sa ake yi. Kuma ya katse kasuwarsa sai ya ciro 1,000 ya bata ya ce, Ki ce mata ajiye min canjin 500. Haba Hamza, ita da 'ya'ya uku 500 ni kuma ni kaɗai 1,000. Anya kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Ya tsaki ya ce, Dalla ki koma gida. Ta wuce tana cewa, A tashi lafiya, Allah ya ka kasuwa. Ta da gida ta ba Saude kuɗinta, Saude tana ta mamaki kuma ta gode wa Allah da Hamza ya gama da daidai shi. A ranar da Hamza ya dawo gida sun ga tijara, domin haɗa sai ya duka Hasaudan ya dinga masa masifa yana cewa an tona masa asiri. Sahura ƙala bata ce masa ba, hakan ya sa ya zaton ko nadama ta yi. Idan ko haka ne ya san ba za ta ƙara yin gigin bin shi kasuwa ba. Da haka washe garin da yake ɗakin Saude sai ya fake idanta ya fice daga gidan. Ita ma Saudan bai bata ko sisi ba, dan ya ce mata 500 yake bata, jiya kuma ya bata 1,000. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.